Sauƙaƙa harka ta connection, harka ta kafofin sada zumunci a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamfanin na Starlink, wanda ya shahara a cikin duniya baki ɗaya wajen tafiyar da harkoki na connection da wifi a cikin ƙasashen duniya daban-daban. A yau kamfanin ya rantaba hannu na yarjejeniya na faɗaɗa aikin shi a cikin faɗin ƙasar Jamhuriyar Nijar baki ɗaya, wanda mahukuntan ƙasar Nijar su ne suka jagoranci wannan tafiya ta rantaba hannu a ƙarƙashin jagorancin Firaminista Ali Lamin Mohammed Zan, wanda aka kulla yarjejeniya da ministan sadarwa na cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da kuma wakilan kamfanin nan na Starlink, wanda yake raba connection a cikin ƙasa kamar banza, wato abubuwa cikin sauƙi da kuma ƙarko a cikin ƙasashen duniya gabaki ɗaya. A yau ma ƙasar Jamhuriyar Nijar ta shiga sahu, kuma ba shakka za ta fita daga cikin layin ƙasashen da suke zaune a mataki na matuƙar tsada na forfait, wato forfait mega, wanda ake tafiyar da al'amari na harkokin sa kafafen sada zumunci, wanda ministan sadarwa Sidi Muhammad shine ya gabatar da jawabi ga manema labarai, inda ya ƙarin bayani kamar haka, inda ya ce a yau mun rantaba hannu na yarjejeniya domin sauƙaƙa ma al'ummar ƙasar Nijar abubuwa na tafiyar da rayuwa, na tafiyar da tsarin rayuwa na yau da kullum, wato abubuwa na forfait da mega, wanda 'yan ƙasa za su samu sauƙi matuƙa a tafiyar da wannan ayyukan na Starlink a cikin ƙasar mu. Ba shakka kuma al'ummar ƙasa da al'ummar karkara za su wadatu ba shakka da wannan tsari da gwamnati ta ƙirƙiro na faɗaɗa aikin wannan kamfani a cikin ƙasa, kuma za a same shi a wadace. Haka zalika za a samu sauƙi na farashi akan yadda kamfanin yake sayar da illimité shi par mois a 'yan watannin da suka gabata. A halin yanzu an kulla yarjejeniya tsakanin ɓangarorin guda biyu, wato kamfanin na Starlink da kuma ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan dole ne 'yan kamfanin layuka su ma su rage farashi, idan ko ba haka ba za su nemi kwastomomin su baki ɗaya su rasa, domin wannan wifi ne wanda yake da ƙarko, wanda ƙasashen duniya baki ɗaya da irin wannan kamfani ne, wato da irin wannan abubuwa suke tafiyar da rayuwarsu, wanda mawuyacin abu ne ku ga ƙasashen da suka ci gaba suna amfani da forfait na salula.
An yi wani zamani a kudu maso yammacin ƙasar Nijar ta yanzu inda aka samu wata shugaba ga al'ummar Azina Hausa da ake kira Sarauniya Mangu. Kalmar sarauniya dai kalma ce ta jagoranci da zarumta da ake siffanta shugabannin Lugu da ita. A ƙarƙashin mulkinta, Sarauniya Mangu ta jagoranci mutanen Lugu cikin nasara, martaba da kuma bajinta. Masarautar Lugu na ɗaya daga cikin masarautun Hausa masu daraja da kuma tarihi. Sarauniya Mangu ta yi fice sosai da hikimarta da zarumtarta da kuma sadaukar da kanta ga al'ummarta. A watan Janairu na shekara ta 1889, bataliyar dakarun da Faransa ta turo domin mallake yankunan tafkin Chadi ta ci gaba da tahiya tana mamaye sassan nahiyar Afirka ta Yamma har zuwa inda ta ci karo da Sarauniya Mangu, wacce ta daƙile wannan tahiya da manya-manyan mayakanta jajirtattu. Kwashi ba daɗin da aka yi a yaƙin Lugu, Faransa ta jiye ma jikinta, kuma har abada ba ta manta gumurzun da ta sha ba a lokacin.
Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron, barkamu da yau, barkamu da warhaka, barkamu da sake haɗuwa da ku a cikin shirin labaran namu na sashen Hausa na yau Talata 29 ga watan Oktoba shekara ta 2024. Musamman labaran namu da fadar shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, wanda ya wata ganawa a yau ɗin nan tare da tawaga ta musamman da shugaban ƙasar Chad Idris Deby Itno ya turo a ƙarƙashin jagorancin ministan harkokin wajen ƙasar Chadi Abdurrahman Koulamallah, inda suka daɗe suna tattaunawa. A hitowarsa daga ganawa, minista Abdurrahman Koulamallah ya shaida ma manema labarai cewa ya zo shi ne domin kawo saƙon shugaban ƙasar tasu Idris Deby na nuna goyon baya ga Majalisar Ceton Ƙasa da kuma gwamnatin Nijar. Sannan ya ce sun kawo zancen sha'anin tsaron ƙasa a yankunan Sahel, musamman ma harin da 'yan ta'adda suka kai musu a kwanakin baya-bayan, wanda shine dalilin da ya hana shugaba Idris Deby zuwa da kansa. Daga nashi ɓangare, Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine kuma shugaban gwamnati ya yi wata ganawa shi ma a yau ɗin nan tare da tawagar 'yan asusun ba da lamuni FMI, a sahun gaba shugaban tawagar Antonio David, wanda ya ce sun zo ne domin su tattauna akan yadda za a kaddamar da duk wasu tsare-tsaren ayyukan furoje da bankin ba da lamuni ke kamawa a Niger yau da shekaru da dama don ci gaban ƙasar nan. Sannan kuma sun yi raskunan ayyukan da suka yi a baya na alheri a nan Niger.
Kuma ya ce insha Allahu ba za su tsaya nan ba, za su ci gaba da gudanar da ayyuka kamar yadda suka saba yi. Firaminista ya nuna murnar shi da gamsuwa game da wannan zance, inda ya amfani da wannan dama ya yi godiya da sunan shugaban ƙasa kuma da sunan gwamnatin ƙasar Nijar. Domin karɓar kiran da shugaban ƙasa ya yi, Mai Martaba Sarkin Juju Alhaji Bashir Haruna Hambali na ci gaba da limka ƙoƙarinsa na wayar da kan al'ummarsa da ma duk ilahirin 'yan Nijar kan yadda za su kasance garkuwa don kare ƙasar Nijar daga makircin makiya. Biza Abubakar ya haɗa mana wannan rahoto akan ƙoƙarin da Mai Martaba Sarkin Junji ke yi a koda yaushe.
Wannan ita ce ɗa'a ga magabata, kamar yadda manzon Allah ya yi umarni ga musulmi duka cewa da as-sam'u wa ta'a. To Mai Martaba Sarkin Junju Bashir Haruna Hambali a aikace yake bin wannan umarni na manzon Allah. Shi yasa daga ranar da ya ji shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ya yi kira na musamman ga ilahirin 'yan Nijar na birni da na ƙauye da su tashi gaba ɗaya tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, su kasance garkuwa ga ƙasarmu Nijar domin su ba ta kariya ta musamman ga duk wani makircin makiya. To daga nan Sarkin Junju bai yi ƙasa a gwiwa ba, nan take ya dinga kiran tarurruka da dama waɗanda suka harhaɗa masu garuruwa da hakimai da malamai da lattizawan karkarar Junju, kai har ma da ma'aikatan gwamnati da ke cikin yankin, domin isar musu da wannan saƙo na shugaban ƙasa.
Sa aka ce duk masu garuruwa da rugga kowa ya zo. An ce abin da ya shahi harkar tsaron ƙasa ba na mai sa teni ɗaya ne ba. Duk mai gari, duk hakimi da bai san me ke ga faruwa cikin garin shi ba, kenan bai ma san me ke faruwa cikin gidan shi ba. Ku zama ido, ku zama kunne saboda kanku. Ya ce ba sai abu ya faru ba don an san ɗan wani ne a bar magana sai ta kai sati guda hukuma ba ta sani ba. In baka da lambar préfet, baka lambar sarki, kana lambar likita, kana lambar CB, kana lambar commissaire, kana lambar gidan douane, kana lambar gidan eaux et forêts, kana lambar kowa. Duk wanda ka san dan bariki ne, kira shi ka ce ga mugu na ya san. Da tsaye magana na zuwa sama sai a ɗauki mataki. Amma duk wanda ya ɓoye mugu, ko shi hukuncin wa? Hukuncin shi ne za a yi ma hukuncin wancan mugu. To kusa ku babu tausayi, babu zancen tausayi. Zancen kun ɓanna ta manoma da makiyaya, ya ce ga a shiga wani dogon turanci. An yi mashekari, an yi burtali. Ka bi burtali, ka tai mashekari. Bai baka zakwa mutane na noma da gangan ka kyaye wurinsu. Kenan da tsaya a yi ta cin juna, mu koma can tsakanin mu daidaita abinda muka daidaita sai mu gaya musu. Saboda za a yi mugunyar tara, kuma kuɗin da za mu amshe su ga wanda ya yi ɓanna, mu samu sojojin da ke yawo suna santiri yan faturi. Ba wa tausayi za a yi ba, kun sani in na ciza ba da sakewa. In wani ciza ba da sakewa, wanda ya riga ya buga ruwa sun ka watso mai, wallahi jikin shi zai gaya mishi. In kunne ya ji, jiki ya tsira. Kenan za mu koma mu rizar da kai su yanzu, sai mu dawo mu zamna mu yi ta tsakaninmu. In mun kare mu ta mai kwantarandi, sai a san matakin da muka ɗauka, tun da in mun kai tare da shi mugunya za a ɗauka. Za mu yi wadda za ku iya ɗauka, mu yi ta nan tsakaninmu, ya za a samu kwanciyar hankali.
Wannan kyaukyawan misali ne ga duk illahirin sarakunan gargajiya na Nijar kakab baki ɗaya. Wajibi ne su tashi tsaye su dinga kiran al'ummominsu saboda wayar musu da kai ta irin yadda za su iya ba da cikakken goyon baya ga Majalisar Ceton Ƙasa, sannan kuma su kasance garkuwa ga ƙasarmu Nijar domin wanzar da zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali a duk faɗin ƙasar nan tamu baki ɗaya.
Wani fannin kuma, Prefan gundumar Gure, Komandan Haruna Halidu, ya jagoranci sabga soma gayyar shara a komin Riral Kinsubdu da al'umma garin suka shirya. A biki a aikinmu Hadiza Yakuba da ta halarci wurin ta haɗa mana wannan rahoto.
A cikin tsari na tsabtace garuruwa da magabatan ƙasa suka ƙirƙiro a kowace Lahadi ta ƙarshen wata, wato Prefe na Departament kin Gure, Komandan Haruna Halidu, ya kasance a garin Subdu domin jinjina ma al'umma da suka tsara ita wannan gayya don tsabtace wato wannan gari nasu da ma makarantun boko. Haka ɗumbin jama'a ne suka fito dafifi don tsabtace makarantun boko don ba da dama ga malamai da kuma ɗalibai ɗaukan darasu a cikin hali na gari. Prefe na Departament kin ta Gure, Komandan Haruna Halidu, Wanda yake tare da rakiyar hukumomi na bariki da na gargajiya da jami'an tsaro da wakilai na ƙungiyoyi daban-daban, ya kasance a garin Subdun don jinjina ma al'umma da kuma kai musu gaisuwa ta magabata na koli, a sahun gaba shugaban ƙasa Général de Brigade Abdurrahman Tchiani da kuma Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine. Daga nashi waje, wakiltaccen hukuma na kwaminikin Guri ya yi amfani da wannan dama don jan hankalin jama'a da kuma waye musu kai bisa kan kiyaye abubuwa da dama, musamman ma kamar magana ta wutar daji, maganar tsaro, shimfiɗuwar zaman lahiya, biyan diya, faɗace-faɗace tsakankanin manoma da makiyaya da dai sauransu. Mu bayyana muku da cewa an yi makamancin wannan gayya ta shara a sauran komin da ke cikin departamentin ta Guri.
To jama'a masu kallon mu da sauraron, a nan muka zo ƙarshen labaran namu na yau. A madadin abokan aiki na da suka taimaka mini, ni da na shirya na gabatar nake ce muku mu kwana lahiya, sai kuma gobe inda zan sake zo muku da wasu sabbin labaran insha Allah.